Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 12. Mun tsaya daidai inda kafin na ƙarasa rufe bakina kawai na ji Muhsin ya wani tura ni da ƙarfi, sai da na faɗi ƙasa tim. Tasowa na yi tsantsar mamaki a fuskata da baƙin ciki na wanke shi da mari. A gaban Bahrain da Adil zai ture ni, yaran da suke ganin girma na ya zubar min da mutunci a gabansu, ai wallahi ba zai yiwu ba. Dukkan su wurin babu wanda bai yi mamakin marin da na sauke mishi ba, ba ma kamar Muhsin ɗin da ya yi wani irin suman tsaye, domin ko a mafarki bai yi expecting haka ba. Da gudu Adil ya shiga gida, sai gashi sun fito tare da Anty Labiba da ma wasu baƙi da ta yi sun kai su biyar. Cike da mamaki Anty Labiba ta zo ta shiga tsakaninmu, wanda yana huci ni ma ina yi tamkar na sake shi haka nake ji. Ke Binafa, me haka? Subhanallah. Hawayen da suka silalo min ne na share da bayan hannuna na ce, Anty Labiba, ki tambaye shi meye matsalata da shi a gidan nan. Yana ganin mamansu ta fito kawai ya fashe da kuka, ko kunya bai ji ba. Cike da masifa da tsantsan wulaƙanci ta ƙaraso wurin kawai ta kifa min mari. Za ta sake na biyu, Anty Labiba ta riƙe mata hannu ta ce, akan wane dalili, Hajiya Marwa? Na ce akan wane dalili za ki mare ta? Idan wani abin ne ai sai ki jira a bi abu ɗaki-ɗaki. Labiba, ni za ki hana na mari 'yar aiki? 'Yar aikin da ta mari ɗan da ta zubar masa da mutunci a gaban ƙannensa? Shin kin san abin da ya yi mata da har ya sa ta mare shi? Me zai yi mata? 'Yar iskar yarinya mara mutunci. Ai duk irin abin da take masa babu wanda ban sani ba. Lokaci ne dama nake jira irin wannan. Ko ni nan sau nawa nake haɗuwa da ita a cikin gidan nan, amma sai ta yi tamkar za ta ture ni ta wuce gida kamar gidan ubanta. Girgiza kai Anty Labiba ta ce, a'a wallahi ba dai Binafa ba, ko Laila cewa ɗan ƙanwar mijinsu da nake ganin ta mara son mutane sai da ta yabi natsuwa da halin kirkin Binafa. Wai Labiba, akan 'yar aiki za ki ƙara mana jama'a? To wallahi tallahi sai na ɗauki mataki akan wannan 'yar iskar yarinyar. Ni kaina Hajiya Marwa na yi mamaki tsayuwata a nan. To amma Binafa a ƙarƙashina take, dole kuma in ƙare mata da mutuncinta. Ke Binafa, me ya faru tsakaninki da Muhsin? Duk yadda Anty Labiba ta so in yi bayani, Hajiya Marwa ta hana, sai faman bala'i take tamkar wacce aka ce an kashe mata Muhsin ɗin. Ganin ta ƙi bari ma na yi magana ya sa Anty Labiba ta ja hannuna da nufin mu bar wurin. Sai ga su Daɗin Adil ya fito daga ɓangaren ita da Hajiya Marwa. Cike da mamakin ganin mu ya ce, lafiya ko me yake faruwa? Me ma bai faru ba? Kawai 'yar iska da ita ƙazama ta zo ta ɗauki hannu mara da ɗauki hannu ta marar min ɗana, to wallahi tallahi ba zan yarda ba. Ban ga yadda za a yi muna zaune lafiya ba amma 'yar aiki ta zo tana shiga tsakanin yaranmu, tana so ta haddasa faɗa da kuma ƙiyayya da gaba a tsakaninsu. Idan ba shi ba ina ruwanta da ɓatanta? Tima da Hanan da har yanzu ta ja Tima ta wanka mata mari akan Hanan. Sannan dan Muhsin ya yi magana shi ma ta wanka masa mari. Kuma ta dawo ta ce wa Adil wai ya zauna nan a kashe masa ƙanwa ba zai rama ba. Cike da ɓacin rai Daddy nasu ya waro ido ya kalle ni, wanda ban san lokacin da na fashe da wani irin kuka ba ina girgiza kai alamar ba haka aka yi ba. Wani uban tsaki Hajiya Marwa ta sake bugawa sannan ta ce, munafurcin banza, munafurcin wofi. Duk abin da kike musu ina sane, ƙyale ki kawai nake yi. To na rantse da Allah dole ka ɗauki mataki da kanta ko kuma ni na ɗauka, idan ba haka ba sai ta raba maka kan yara. Kallon Anty Labiba yayi wacce ta cika ta batse akan wani irin baƙin cikin Hajiya Marwa da ya rufe ta ya ce, Labiba, baki ce komai ba. Limshe idanuwanta ta yi a hankali wanda suka canza launi, ta kalle shi murya a ƙasa sosai ta ce, me zan ce barista? Ba na son rigima, ka sani sarai ba na son rigima. Na tabbata idan an bi kaɗin duk wannan maganganun nata ba haka suke ba. Binafa ba za ta yi haka ba wallahi. Labiba, shin duk me ya kawo wannan? Kuma duk akan wa ake wannan rigima? Akan wannan yarinyar ko? Ita ɗin ba dangin ki ba ce? To dangi ba dangina ba ce, in dai don saboda ake wannan to daga yau kada ta sake shigowa gidan nan. Ki sallame ta ta je ta nemi wani gidan. Amma barista ɗaga mata hannu yayi alamar bai son jin komai. Labiba, tun ba yau ba Hajiya Marwa ke ta damuna da complain ɗin yarinyar nan. Sannan akwai Hajjo. Dan me yasa ita ba za su yi complain a kanta ba? Labiba, ni na san ki.
Da bin umarnina. Sannan matuƙar aka yi wannan na san Allah ba zai saɓa wa kowa neman maslaha miki. Saboda haka ki yi haƙuri ki sallami yarinyar, ba na son ta ƙara shigowa gidan nan. Don Allah ki yi haƙuri, idan ma wata za ki nemo ni ba zan hana ba. Daga haka ya juya ya buɗe motar ya shiga da kuloli, sannan ya shige motarsa ya yi shiru kawai tare da ɗora kansa kan sitiyarin mota. Dafa baki Hajiya Marwa ta yi sannan ta ja tsaki ta ce, "Aikin banza, wato sai ma ka tsaya ba ta haƙuri da lallashinta, ita ga 'yar gwal, kada ranta ya ɓaci." Shahirtawa ta yi ta maganar da take ta kalli su Muhsin ɗin ta ce, "Ku je ku shiga mota ku tafi, ku ce wa Hajiya na ce ta ajiye kulolin, zan aiko direba ya ɗauka." Tana nan a tsaye har suka shige suka dai shige suka ɗai, sannan ta juya tana wani ɗaɗɗaga shoulder tana feleke ta shige gida. Leƙowa daɗin nasu ya ce, "Adil, Hanan, ku zo mu tafi." Kallon momin tasu Adil ya ce, "Momi, ba na son Anty Binafa ta daina zuwa, don Allah ki ba wa Daddy haƙuri. Wallahi ba abin da ta yi, Anty Muhsina ce ta je ta faɗa mata ƙaryar nan." Kallon shi ta yi tana murmushi ƙarfin hali ta ce, "Ku je Adil, ku ce wa Hajiya ina gaishe ta, ina mata barka da shan ruwa, sai na zo." A hankali bakinta suka shiga zamewa suna komawa ciki yayin da kowa ke tofa albarkacin bakinsa. A hankali ta tako inda nake durƙushe a kan ƙafafuna ina aikin riskar kukan baƙin ciki. Ta ɗago ni tsaye tana kallo na cikin ido ta ce, "Binafa, ki yi haƙuri don Allah ki yi haƙuri. Duk abin da ta faɗa wallahi sam ban yarda ba da ita ba. Komai za ta ce na san ba ki aikata ba, ki yi haƙuri ki tafi. Allah Ubangiji ya ba ki inda ya fi miki nan alheri." Jinjina kaina kawai na yi ba tare da na furta mata komai ba, domin ji na yi bakina ya yi min wani irin nauyi tamkar na janyo hannun Bahrain yayin da na ga wani irin duhu ya taso ya mamaye mini lemar idanuna. Ban waye ta ba har muka fito, kamar yadda ita ma ban ji ta kira sunana ba. Da ƙyar na iya ƙarasowa bakin gate ɗin na zube ƙasa warwas ina mai fisgewa da wani irin kuka ina ihun faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Binifa, yau na bar baƙar rana. Ina zan saka raina na ji sanyi? Ƙaddarar me yasa haka? Me yasa za ki fito a cikin rayuwarmu da muka sha matuƙar wahala kafin gina ta?" Na faɗa da ƙarfi ina mai saka hannayena na tafa kaina, zuciyata tamkar za ta ɓace tsabar yadda take min wani irin tsananin bugawa tamkar za ta fasa ƙirjina ta fito. Shi ma Bahrain kuka ya fashe da shi lokaci ɗaya yana mai faɗowa jikina hankalinsa a tashe ganin yadda na gigice ina kuka ya ce, "Anty Bina, to mu yanzu ya za mu yi?" Rungume shi na yi ina girgiza kaina na ce, "Ban san yadda za mu yi ba Bahrain, ban sani ba." Sai muka sakankance da cewa baƙin cikinmu da damuwarmu sun riga sun tafi. Ashe akwai sauran rina a kaba. Yau ga shi rana tsaka ruwa ya ƙare wa ɗan kada bai gama wanka ba. Bahrain, gaba ɗayan mafarkina ya rushe. Mafarkina ya rushe Bahrain, wayyo Allahna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muryar mai gadi na ji a kaina wanda dama a gabansa aka yi komai yana faɗin, "Ki yi haƙuri Binafa, ki mayar da lamarinki a wurin Allah. Insha Allahu zai maki magani. Wannan kukan da kike an ba nan ba shi da amfani, ki yi haƙuri ki tashi ki tafi gida, kada ki tara wa kanki jama'a. Anty Binafa, tashi mu koma gida wurin Ammi, ki tashi mu tafi Anty Bina, ki yi haƙuri ki tashi mu tafi." Miƙewa na yi ina mai bin umarnin Bahrain muka kama hanya wanda ikon Allah ne kawai zan ce ya kai ni gida. Ko da muka iso ƙofar gidansu Yaya Jafar, suna nan zazzaune a kan babbar tabarmar ƙofar gidan suna ta bikin sallah, wanda ni lokaci ɗaya tunanina ya juye na manta da wai yau ce ma ranar sallah. Cikin tsabar ruɗewa Yaya Jafar ya taso ya tare mu yana faɗin, "Kai Bahrain, lafiya? Me ya faru take kuka? Tambayar ka nake yi, me aka yi wa Binafa take kuka?" A gaskiya na ga hankalin Bahrain a wannan lokacin domin bai tsaya bai wa Yaya Jafaru amsa a tsakiyar mutane ba kamar yadda ya nema, wanda shi ma na san tsabar ruɗewa ce ganin yadda muke ta kuka a tare. Yana ganin sa na shige gida shi ma ya biyo bayana. Ganin hakan ya sa Yaya Jafaru faɗowa cikin gidan namu shi ma hankalinsa a tashe. Ganin yadda muka shigo ya sanya Ammi sakin butar da ke hannunta wacce ta ɗauka da nufin zagayawa banɗaki. Hannayenta ta saka cikin tashin hankali ta tafa ƙirjinta ta ce, "Subhanallah, Binafa lafiya?
Lafiya ina tambayar ki Bahrain, me ya faru? Amma wai can gidan ne fa suka ce sun kori Anty Banafa, wai ta je kata ta sake zuwa gidan har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yayi zafi haka? Me kika aikata masu? Wallahi ba abin da na yi masa Ammi. Wata masifaffiyar mata ce ita da yaranta suka yi min rashin mutunci, kuma sai babansu ya ce ya kore ta. Shi ne ita ma matar ta ce ta tafi. Cikin wani irin taratsi Yaya Jafaru ya ce, wata mata ce wannan? Wata mata ce Bahrain? Hannu Ammi ta ɗaga mashi ta ce, ya isa Jafaru, wace matar kake tambaya? Idan ka ganta me za ka yi mata? Su da gidansu? Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Ka yi haƙuri don Allah, ka sanyaya ranka. Wannan zafin zuciyar bai da wani amfani. Zuciyarsa cike da ƙunci ya fice ba tare da ya sake furta uffam ba. Faɗuwa na yi dirshan zaman 'yan bori, na sake dasa sabon kuka mai cike da tsananin raɗaɗi da ƙunar zuciya. Haka na share kwana 3 ba tare da na yi wa kowa magana ba. Na shiga tashin hankalin da baki ma ba zai iya furta ba. Tsoro ne ya ɗugunzuma ya mamaye min zuciyata. Tambayar kaina na fara, shin idan rasa wannan madafar da muka yi ya saka mayar da Ammi ga turken mai taɓo fa? Sannan ina makomar Bahrain akan walimarsa da kuma ƙara makarantarsa, in fact saura baƙantuwar rayuwa fa Binafa? Ɗago gargaɗin idanuna na yi na kalli Ammi wacce ke tsaye a kaina, na amsa mata murya a dishe. Ita ma cikin tattausa ta ce, haba Binafa, ki yi haƙuri mana. Allah zai yi mana mafita. Lokaci ɗaya na ji sabbin hawaye sun shiga zarya daga kwarmin idanuwana na ce, Ammi, komi ya dawo mana sabo. Ya zan kwantar da hankalina Ammi? Insha Allah ba za mu sake maimaita rayuwa makamanciyar wadda muka yi a baya ba. Allah yana sane da mu, shi zai ba mu wata mafitar kamar wacce ya ba mu a baya. Ki sani ba dabarar mu ba ce kuma ba wayon mu ba ne ya sa muka fita cikin ƙangin da muka shiga a baya. Ikonsa ne da amincewarsa, kuma ko yanzu insha Allahu zai ba mu mafita. Amma, amma, amma akwai wa ya isa na ce miki. Kowa ya damu da halin da kike ciki, har Yaya Jafaru ki duba yanda ya shiga damuwa. Ki yi haƙuri ki bar wa Allah zaɓi. Jinjina kaina na yi na ce, shi kenan amma na daina. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Amin. Tashi ki je ga abinci can ki ci ki yi haƙuri da rayuwa. Anty Labiba kuwa tun da barista ya kori Binafa ta kasa samun sukuni ko fita. Tun da ta je gidan iyayenta washe garin sallah ta dawo bata sake fita ko ƙofar gidan ba. Binafa ta tsaya mata a rai, haka ma su Adil tsawon lokaci babu ranar da za ta zo ta wuce ba tare da sun yi maganarta ba har aka gama bikin sallah yaran suka koma makaranta, ita ta koma bakin aikinta. Yau ma misalin ƙarfe 5 na yamma tana zaune a falonta na ciki cike da gajiya wanda dawowarta kenan daga aiki. Ta zauna shiru tana tunani sai ga Hajja ta yi knocking ta shaida mata cewar ta yi baƙuwa. Sai da ta jima tsaye sannan ta amsa mata da cewa tana fitowa yanzu. Tana shigowa suka yi ido biyu da babbar ƙawarta Jamila Hadi. Murmushi ta sakar mata tare da kama kujera ɗaya ta zauna suna fuskantar juna suka gaisa. Hajja ta saka kawo mata ruwa da abin taɓawa, daga baya ta kalle ta ta ce, Jamila, ina cikin damuwa, damuwa sosai. A hankali Jamila ta dire glass cup ɗin da ke hannunta ta ce, Subhanallah, meye matsalar Labiba? Jamila 'yar aiki ce da ni, yarinya mai matuƙar kirki da ladabi. Gashi ta iya aiki sosai, tana matuƙar yi min biyayya da son yarana. Wallahi ko su Adil ba ki ga yadda suke ƙaunarta ba. Haka kawai Hajiya Marwa da yaranta suka kafa mata ƙahon zuƙa sai da barista ya kore ta hankalinsu ya kwanta. Ƙura ta wulaƙanci Jamila. Na ji kunyar yarinyar nan fiye da yadda kike zato. Saboda irin yadda na yi humility na taɓa ga kowa ya kore ta, ɗan adam fa daraja ce da shi. Kash, ko a wannan yarinyar da na taɓa tararwa tana wanki. Ita fa abin da ya fi baƙin ciki shine ban san duk irin abin da suka taɓa yi mata ba sai daga baya barista ya kore ta ne Abdul yake gaya min wasu abubuwan. To tunda har aka yi hakan kin ga ban ma saurara ba Jamila. Tunda nake da Hajiya Marwa tsawon shekaru 16 kenan bata taɓa damuwa da ita ba. Ban taɓa kawo ta a kaina ba. Sau biyu ina gani a rayuwata na taɓa yin sa'insa da ita, ko shi ganin na yi tana nema ta kai ni ne domin ba ta da kirki ko kaɗan. Dama target ɗinta shine in samu wata santa in saka ta class ɗin koyon girke-girke kamar yadda na yi wa Hajjo ta koya ta iya.
In ya so daga zararta ta yi aure sai ta maye gurbin ta kawai tunda aurenta ya kusa. Na ji ciwo wannan abin da ya faru ba kaɗan ba. Marayu ne fa, daga ita sai ƙaninta sai mamanta suke rayuwa. Kuma duk wata tana neman izini akan kai mamanta asibiti, da alama ba isasshiyar lafiya ce da ita ba. Jamila, ta ya zan iya taimaka mata? Ina girmama umarnin barista, don haka dole na haƙura da ita. Kaina ya kulle, ina buƙatar mafita. Shiru Jamila ta yi na ɗan lokaci tana nazari, sannan daga ƙarshe ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta kalle ni ta ce, "To ni dai my advice here is that tunda har kina so ki taimaka masu, to ki mayar da ita gidan su Hajiyarki." Ɗan waro ido Labiba ta yi da alamun mamaki a fuskarta, amma ba ta yi magana ba. Hakan ya sa Jamila ta jinjina kai cike da ƙwarin gwiwa ta ce, "Yeah, since you want to help, kawai ki mayar da ita can ta ci gaba da aiki ƙarƙashin Hajiyarki. Kin ga daga can za ki riƙa jin labarin ta, wani hali take ciki. Sannan ma duk lokacin da kike son ganin ta za ki iya zuwa." Cikin nuna tsantsan farin ciki ta ce, "Allah Ubangiji ya saka maki da alheri Jamila. Na gode sosai, Allah ya bar mana zumuncin mu, amin. Ni wallahi kwata-kwata ban kawo wannan a kaina ba. Na share tsawon watanni sai shan wahala nake ta neman mafita." Amin ya Allahu, kin ga shikenan komai ya wuce, sannan Allah zai baki lada na niyyarki ta alheri a gare su. Haka za a yi Jamila, bari na kira Hajjo tun yanzu ma na ji ko ta san gidan nasu. Wani ɗan karen abu ta ɗauko mai kama da remote ɗin AC ta danna. Hajjo da ke cikin ta haɗa girkin dare kawai ta ji na'ura ta yi ƙara, alamun kenan uwar gidanta na neman ta. Ɗauraye hannayenta ta yi ta zo ta yi sallama ta shiga. Kallon ta Labiba ta ce, "Hajjo, ko kin san gidan su Biba?" "Wallahi ban san gidansu ba anti, amma dai kwanakin baya ta kira ni bayan magariba da wata namba muka gaisa da ita. Bayan mun gaisa na tambaye ta ko layin ta ne, sai ta ce min a'a, wayar yayanta ce ta kira ni da tambaye shi ya su Adil. Kin yi saving number Hajjo?" Girgiza kanta ta ce a'a, cikin ɗan ɗaga murya ta ce, "To don me yasa ba za ki yi saving ba? Calm down mana Labiba, tunda har ta kira ta ai ba a rasa namba a call log ɗinta ba. Bata goge ba." Jinjina kai Labiba ta yi sannan ta ce, "Ɗauko wayar ki duba min lambar." Cikin zafin nama ta miƙe ta je ta ɗauko wayar ta zo gabansu ta shiga neman lamba. Sai da ta kira kusan sau biyu waɗanda sannan aka kira na uku ta dace ba ta tambaye ta ba ta ce, "Don Allah ko shi ne yayan Binafa?" Karɓar wayar Anty Labiba ta yi bayan ta yi sallama ta ce, "Sunana Hajiya Labiba, don Allah ina son ka faɗa wa Binafa cewa ta sanar da mamanta gobe ta nemi izinin ta zo ta haɗu da ni kan kwana ta shigowar layinmu idan an fito daga babban titi misali 12 na rana." Jinjina kai ya yi tamkar yana a gabanta ya ce, "Insha Allahu za a sanar masu." Tun da daɗin su Hanan ya kore ni daga neman halal ɗina duniya ta ƙuntata. Farin cikin Amma da Habara ya fiye min komai a duniyar nan, domin su kaɗai ne ahalina da nake da su. Bayan su ban san komai ba. Idan rayuwarsu ta gyaru to tabbas tawa ta gyaru. Idan kuma ta lalace ni ma tawa ta lalace. Na sha baƙar wahala tun ban gama sanin kaina ba. Na fara fuskantar wahala da ƙuncin rayuwa wanda ta kai ni ga ta kai kawo sai na yi share-share da goge-goge Momi za ta bani abinci wanda shi zan kai wa Amma da Bahrain da kuma ni kaina. A hakan wani lokaci ko zan koma ta ji wa kanta ciwo, wani zubin har Bahrain ma. Haka zan yi ta kokowa da ita wanda har ni kaina ba ta bari ba. Babu mai cetonmu, babu matallafi. Tunda mahaifinmu ya mutu shi kenan kowa ya juya mana baya. Wanda ashe duk soyayyar da kowa yake nuna mana duk ganin ido ne. Mahaifinmu ce. Duk ganin idon mahaifinmu ne. Ba na so ko kaɗan in tuna baya domin ji nake tamkar na haɗiye zuciyata na mutu, wanda ko maƙiyina ba na fatan ya yi irin rayuwar da na yi a baya. A yanzu ma I'm scared, I'm scared kada abin da ya faru ya sake faruwa, duk da dai yanzu da sauƙi domin ba ma ƙarƙashin mulkin kowa, sai dai wahalar rayuwa ce ta dawo mana sabuwa. Ni da ba namiji ba ta ina zan fara? Dole neman hanyar ci gaba da kulawa su. Da wannan mafarkin na zuciyata ta ƙarfafa tun daga ranar da na haƙura da tunanin komawa gidan Anty Labiba har zuwa yau da muka rasa madafa. Kuɗin da muke shiga tarawa domin hidimomin Bahrain dole a hankali muka shiga zaro su kaɗan-kaɗan muna cin abinci da su da sauran 'yan buƙatocin rayuwa.
Duk irin burin da muka ci akan walimar Buhari haka tashi a banza, domin ba wani abin kirki muka taɓuka ba. Sai dai kuma ina matuƙar alfahari domin ya samu ya sauke Alƙur'ani mai girma cike da nagartaccen karatu wanda ya samu kula yadda ya kamata, alhamdulillah. Jason graduation ne dai muke jingine, muka ce su bar shi zuwa next year mu gani. Dama ganin ƙwazonsa ne ya sa malamin su ya ga cancantarsa akan ya kamata ya zana jarabawa daga primary 5, amma tun da hakan bai samu ba sai muka ce a bar shi ya yi primary 6. Insha Allah kafin lokacin muna fatan Allah ya yalwata mana. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a karo na gaba. Sai anjima.